Barkamu da zuwa kashi na huɗu a cikin wannan course na 3D modeling, wanda a wannan kashi za mu fara modeling ɗin environment ɗin, wato kewayen gidan. Mun gama gida, mun yi window, mun yi ƙofa, mun yi kwano da sauransu. To a wannan ɓangaren muna buƙata, tunda za mu yi video ne, ya kamata a ce gidan misali ba kawai akan karan abu yake ba. Da zamana akwai background, akwai ƙasa. So a wannan part ɗin zan yi creating ɗin ƙasa, zan yi creating ɗin hills, duwatsu, tsauni kenan a baya, sannan zan sa mana titi a gaban gidan, sannan za mu yi creating ɗin fence, wato a katanga. So mu danna Shift A, ina so zan ƙara plane ƙato a nan ƙasan kenan. Wanda zai zama shine a ƙasan akan gidan nan. Bayan wannan da kalan kamar shiga ne nan, to ana so a ƙara wani ƙato ya kai girman wa'annan boxes ɗin. To Shift A, kafin mu yi wannan abin mu danna A mu select ɗin komai da komai, mu danna 1 mu koma front orthographic view. G Z mai sama da shi kamar haka. Clicking. Mun ɗora shi akan wannan jan line. Means yanzu ya koma a kan duniya ta ya koma kan daidai. Da wanda da misali rabi na saman duniya, rabi ya shiga ƙarshen duniya, amma a haka dukan shi yana kan gabaki ɗaya. To Shift A, mesh plane, mun ƙara plane. Daga farkon aikin mu zuwa yanzu mun yi amfani da mesh kala uku. Mun yi amfani da cube, mun yi amfani da cylinder, mun yi amfani da plane. So S, ƙara musu sai mu danna 30. Mun gani? Ya zama ƙatoto sosai. Shi ne wanda zai zama ƙasan garin namu. So muna so za mu create ɗin background. Yanzu misali gida a haka kawai shi kaɗai a duniya kaga akwai problem, ya kamata a ce akwai wani background, akwai abin da ke nan. Saboda kada aikin namu ya tsayi sosai, to ba ma so mu sa wasu abubuwa masu yawa a bayan background namu. Kawai zan yi creating ɗin kamar hills, ɗan tsaunuka haka a baya, wanda za mu sa musu kala haka hills. Saboda idan muka sa kyamarar mu ba ko ina tana kalla a jiki ba, za mu ka ɗauki record ɗinka ne gwargwadon inda kake so kyamarar ka kasance. To mu danna Shift A, mu ƙara again mesh, S to scale, mu danna mu ƙara kawai mu scale ɗin shi kamar haka. Mu danna 7 mu koma top orthographic view, G Y, mu grabbing ɗin shi on Y axis, sai mu clicking ya ɗan fita daga nan kaɗan. To S mu ƙara mai girma kaɗan kamar haka, S G Y S X, mai scaling ɗin shi on X axis ya kai faɗin haka, ya ɗan fi faɗin filin namu kaɗan. To sai mu koma tab into edit mode. Ina so zan yi adding loop cut a nan gurin saboda ina buƙatar faces da yawa wajen misali muna so mu engraving, muna so da mu haɗa dutse, duwatsu haka masu irin ba normal dutse irin na ƙasa ba, tsaunuka haka. So Control R, za mu ƙara loop cut, sai mu scrolling ɗin a mouse wheel ɗinmu ɗan a tayi a tayi a tayi kamar ya ba da abu kamar haka, ƙananan boxes wanda na kalla ana sun ga kusan 36. Sai Control R a gyara ƙara wasu ta nan gefen. Abin da nake so shine a tabbata boxes ne ba su ba da abu kamar rectangle ba. Yanzu haka kamar haka da na ƙara ya koma 13, wannan ya zama kamar box ne haka, ya zama kamar square dan makalle shi. Wato kowane ɓangaren shi idan ma ba su zama exactly the same ba, amma sun zama kusa-kusa da su zama the same. So mai zooming, idan a faces ɗin namu sun yi haka, amma za mu danna A mu ƙara danna right click subdivide, mu ƙara daddatsa su kenan ko ya yi haka. So mu koma kan vertex select, mu select ɗin vertex ɗin da ke tsakiya kamar wannan kenan ko, ina ganin shine ke tsakiya ko shi ko na gefensa, to duk wanda kai selection ma zai. Akwai abin da kira proportional editing. Proportional editing a wani hotkey ne shine O, yana baka dama ne ka kai engraving ɗin wani abu kawai kamar freehand ba tare da ka bashi. Misali mai clicking akan proportional editing a nan, mu danna G, ga abin da ya faru na misali. Wannan misali vertex ne wanda yake straight ɗin shi muka clicking akai, amma kuma gashi nan ya ɗauko mana da na gefensa. Me yasa? Idan na muka ƙara scrolling ɗin wheel ɗin sama sama, gashi nan. To ana auna gwargwadon me kake so ka ja ne in kana kawai scrolling da mouse ɗinka. An gani? So GZ zan yi grabbing ɗin shi ta Z axis, sai mu ɗan yi sama da shi kaɗan, ka saita shi da proportional editing ya kai kamar haka. Haka yayi. To sai a da a clicking akan vertex kwalli ɗaya. Proportional editing yana nan a kunne, GZ a ƙasa da shi. Mu clicking akan wani vertex ɗin, Vertex kwalli ɗaya, GZ, clicking akan wani vertex, GZ, clicking GZ, kamar muna ɗan yin tudu da kwari ne haka ko? To clicking akan vertex kwalli ɗaya, GZ, an gani? So saboda kar ba ma so misali abin namu ya zama dukansu tsaunukan kamar su ɗaya, za mu yi amfani da proportional editing ɗin mu ɗan caccanja musu kala, wani ya yi bambanta da wani, wani ya ɗan fi wani tsayi. So mu clicking akan wannan GZ, shi ya ɗan yi tsayi kaɗan misali, a dinga ɗan clicking akan vertex ɗin nan da proportional editing ana ɗan canja musu kamanni, ya zama nan misali kar ya zama ne dukkan su kamar su ɗaya. Ana so a ga wani ya ɗan yi tsini sosai, wani ya ɗan baje, saboda idan aikin ka ya zama na haka zai fi looking more realistic akan ya zama na kawai duk a gansu da mutum ya gansu ya san kamar ma duplicating kai. So wani ya fi wani tsayi, wani ya ɗan yi flat, wani ya ɗan yi faɗi, zai ƙara abin haka zama realistic. So muna ɗan grabbing ɗin shi, G nake dana nake grabbing ɗin wannan vertex ɗin, vertex kwalle ɗaya. In na ce kuma vertices, ina selecting vertices a vertex guda biyu kenan ko fiye da haka da yawa. So kamar haka yi, in aka lura wannan ya yi tsayi, wannan ya flat, wannan ya yi tozo sosai, wannan ya baje. So tab into object mode, ga faces ɗin muna kallon su, right click, shaded smooth, ya ba ya shaded smooth ba tare da problem, saboda mai muna da faces, muna da vertices da yawa cikin wannan mesh ɗin. So da mun yi shaded din smooth, Blender zai saurin calculating ɗin vertex ɗin nan, sai sa su zama si smooth cikin sauƙi. Wannan da misali faces ɗin manya-manya ne da yawa, to dole sai ya bar mana wannan girin-girin ɗin abubuwan saboda nuna mana cewa faces ɗin ba su kai kankanta da har zai iya smoothing nasu ba. So haka yi, za mu saita wannan hills ɗin ne gwargwadon yacce muke so za mu sa kyamarar mu. Lokaci da za mu yi adding kyamara, anda a farko da za mu fara aiki mun goge ta, to yanzu lokaci ya da muke buƙatar kyamara. Shift A, mu tafi ƙasa ƙasa, muna da camera. To mu clicking akan kyamara, da na danna Y 0 zai kai ni camera view, da ka danna 0 kawai zai kai ka view, wato abin da kyamara yake gani kenan zai kai ka. So yanzu kyamara yana cikin gidan ne kuma yana kallon bango, ba abin da nake gani haka. So mu danna G Z Z G Z Z guda biyu, G sai double Z, sai mu ja mouse mu baya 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 kaɗan kamar haka har sai mun saita inda muke so kyamarar mai gani. Za mu iya G Z Z shine zooming, za mu kuma iya G Z mai sama da ƙasa, za mu iya G X mai gefe da gefe, za mu iya G Y mai grabbing ɗin shi normal on Y axis, on Z axis, on X axis. Idan kuma muka ce G G G guda biyu, zai baka dama ka motsa shi kamar haka, kawai kamar mutum ya riƙe kyamara a hannunsa. Idan kuma na ce R R R shi ma guda biyu, zai bani dama shi ma na motsa shi haka, na juya shi haka, na rotating ɗin shi ya ce nake so. So kusan ya ce na saita shi haka ya min daidai. Abin da ya rage shine tunda kamera ɗina abin da ke gani kenan, ya kamata a ce na saita background ɗina yayi daidai da gidan. Misali wannan hills ɗin da muka yi creating a baya, nan space ɗin ai babu su. So mu koma nan gefe, mu ɗan jawo abin nan gefe kaɗan, mai ƙasa da wannan, mai clicking akan nan, mu mai da shi 3D view, 3D viewport, mai clicking akai, sai mu danna 0, mu mai da shi camera view. So abin da yasa na haka shine ina ganin mai kyamara na yake gani a nan gurin, ni kuma nan sai samu wajen saitawa na hills ɗin. Na farko na koma front view, zan samu wani hills ɗin a kamar ba su yi daidai da wannan plane ɗin na ba. Shift Z, mu koma wireframe mode 1, an gani sun yi sama. To GZ dan yi kasa da shi kamar haka, an gani ko a cikin kyamara ta a nan na gani. So 7, mu koma top orthographic view, R to rotate, mai juya shi kawai manually, ba wani angle da zan bayar, kawai a juya shi haka, sai a ɗan jawo shi gaba kamar haka. Yanzu idan muka kalla a jikin kyamarar mu, ga duwatsun nan sun fito ya ce muke so. Kana la'akari da kyamarar ya je saman dutsen, wannan ba problem ba ne, za mu saita mai fix din wannan daga baya. To Shift Z, mu koma solid view. Idan muka kalli nan, ga ta dutsen mai ya fito. To bayan mun saita dutsen ma, idan akwai misali wani gyare-gyare ko wani ƙari da za ka iya yi ma, misali wajen a haka ma, misali hills ɗin guda uku ne suka fito.
Sorry, ga ɗaya ɗan flat, ga mai tsayin, sai ga ɗayan da ya ɗan ya tsayi kamar ya ɗan yi korombo haka ko. So haka yayi. Mu bar dutsen namu haka saboda za mu ƙoƙarin mu gyara daidai inda kyamarar mu zai gani ne. Za ka yi creating ɗin guri kamar wannan. Idan misali ba wani animation za ka yi babba wanda za ka nuna mutane suna yawo a cikin garin da motoci da waye waye, so baya baka buƙata a ce duk ragowar abubuwan sai ka je ka yi su na baya. Kai ƙoƙarin saita daidai inda kake so kyamarar ka ya gani, inda ka shirya kake so za ka yi recording, iya nan kawai za mu saita kyamarar ya kalla. To ko da mu dan motsa kyamarar ba zai fita daga cikin daidai inda muka saita ba, tunda a part ɗin kusan ƙarshe za mu yi animation ɗin kyamara, za mu dan motsa kyamarar. So iya haka ya ishe mu, ba sai mun wannan ba. To ko da misali ya mun zo mun samu muna buƙatar ƙari, sannan muka motsa kyamarar mu, za mu ɗan iya ƙara canjawa mesh ɗin mu direction, sai ya zamana mun yi recording ga complete abin da muke so. So mu clicking mu cire wannan panel ɗin. Za mu iya koma mu clicking akan mu mai da shi outliner, ya mai da mu daidai, mu mai da shi inda yake mai sama da properties ɗin mu. Na ƙara kyamarar girma ne, sorry ban yi magana ba. S to scale. Idan ƙara kyamara girma ba yana nufin ka ƙara view ɗin ta girma ba. Na ƙara mata girma ne kawai muna ganin ta mu a nan da girma, amma abin da kyamara yake gani ba zai zama ya zoom in ba. Idan muka zo ɓangaren animation, zan shiga ɓangaren setting ɗin kyamara, mu ga yadda za mu ƙara mata gurin ƙara mata su resolution, ƙara mata focal length da sauransu, da complete setting na kyamara. So mu koma kan aikinmu. Yanzu mu ina so zan haɗa titi a nan gurin, wato kamar gida ne ko cottage ne haka yake bayan gari haka kan titi, ba shi da irin makota da yawa, an gane? So shift A to add a plane, S to scale, mu danna 2, 2 ya kaɗan, S 4, 4, 4 ya girma, sorry, control Z, shift 3, shift 3 yayi. To mu koma a top orthographic view, idan muka yanna 7, G to grab on X, on Y axis, mu kashi gaban gidan kamar haka, sai S X mu kai shi a ƙarshe haka. Ga abin ga problem ɗin ɗazu ya ƙara mai tuwa. Abin da ake nufi shine mesh ya manne da mesh, to dole zai dinga ba da wannan jirwayen. Ya kamata a ce in ka ɗora mesh ya ba tazara da mesh, saboda sun manne ne. In suka manne dole za su ba da wani abu wanda tunda shi ba wani object mai da muka bashi misali collision da zai zama na yana gane abin da ke kusa da shi, kawai da sun manne ne, dukan suna da same position. Wannan titin namu za mu ƙara masa, za mu sa masa solidify modifier. Solidify modifier take mu dama wajen mu kumbura abu ya zama yana da kauri, sawa abu thickness, kamar dai ya ce misali extruding yake yi, amma shi ya fi sauƙi kuma ya fi kyau. So mu koma modifier properties, mu clicking akan add modifier, za mu ga solidify modifier, mu clicking akai. So bari na yi mu ga me yake faruwa. Abin da ke faruwa gashi nan, mesh ɗin mu plane ne amma ya ɗan samu kauri. Idan na zo nan na ɗan ƙara masa, zan ga ina ƙara kaurin shi, an gani? So mu ƙara masa kauri gwargwadon yacce muke so ya zama. So gwargwadon yacce muke so titin namu ya zama yana da kauri, kwaltar za mu sa kai. So yacce muke so kaurin shi ya zama, za ka yi la'akari wajen ƙara ko ragewa. Na bar shi a 0.08 meter yayi. So zan dawo da shi sama. Na yi a muka kalli misali wajen offset value ɗin ya ba mu minus 1. Abin da ya sa ya ba mu minus 1 shine ya yi misali kamar extruding ɗin shi ne ta ƙasa, amma da ran cike shi ya zama 1, zai dawo da shi ta sama. So mu dawo da shi ta sama. Idan muka kalla nan, muna da sharp corner a nan gurin, wanda ya kamata a ce ya ɗan zama ya ɗan yi smooth. Me ya kamata mu right click, shade smooth. To ba haka dami ba. Idan muka shade smooth, plane muke da su manya-manya a jikin nan gurin, wanda kusan ba mu ma yi wani subdivision shi ba, mu yi wani ba wani vertex a ciki ba, mu yi wani misali create loop cut a nan ba. So abin da zai fi shine mu sa so solid soft modifier, subdivision surface modifier. So mu koma kan modifier panel, mu danna subdivision surface modifier. Wow, an ga abin da ya da wani abu kamar kifi. So abin da yasa yayi haka shine shi ma din still subdivision surface modifier yana calculating din vertex ne, in ya so sai times din su. To a nan da ya duba bai samu na vertex ba, sai sa kawai da shi haka. So abin da za mu shi, za mu ƙara loop cut a nan.
Tab into edit mode, sai mu danna Control R, mu jawo baya, kar mu ƙure shi ƙarshe haka, mu je shi ma can ɓangaren, mu danna mai Control R, ƙara dawowa baya kamar haka, mi baya, mi baya, mu dawo ta tsaye saboda gefe ma smooth, Control R, mu gefe da shi haka, Control R, shi ma din mu gefe da shi haka. So tab into object mode. Yanzu idan muka kalla, za mu ga mun samu ɗan kamar wani ɗan sululu haka daga jikin ƙarshen kwalta, tunda ba zai zama ba kamar tiles ba ne da zai zama gefen shi ya zama straight, dole za a ɗan samu ta inda ya ɗan yi flat. So za mu ƙara masa solidify ɗin namu saboda ya zama na ko da ya shiga ƙasa. Na rage shi, na mai da shi ko da ya haka misali ya kauri sosai. In na koma front view, na 1, zan yi ƙasa da shi, na GZ, ajiye shi kamar rabi, Shift Z, na koma solid view. To yanzu ga na shigar da kamar rabin kwatan ciki. Mu danna 0 mu koma camera view. Kyamarar mu tana kallon gida yanzu, ga hills a bayan shi guda uku, sannan kuma ga titi. To abin da nake so a gane nan shine titin yayi tudu haka. To dole sai mu ƙara clicking akan shi, GZ, mu grabbing shi on Z axis kaɗan kamar haka. So an gani za ka yi. So abin da ya kamata yanzu mu shine fence. Ya kamata a ce an samu fence ta dan kewaye gidan, ko da misali fence ɗin ba sai ta zo haka, ko kuma a yi ta ƙarama gajeriya, sai ya zama ta zagaye gidan. Mu tabbata 3D cursor ɗin yana center. Wajen tabbatarwa, mu koma kan object, snap cursor to world origin, mu clicking a kai, Shift A, mu ƙara cylinder wajen yin sandar jikin fence. So kafin mu yi wannan, mai hiding ɗin komai, mai selecting A, mu danna to select everything, sai H mai hiding ɗin shi, ba ma ganin komai a nan kenan. Zan fara model ɗin karar misali sandar jikin fence ɗin guda ɗaya. Idan ya so, za mu yi amfani da wani modifier da za mu sa shi ya zama da yawa. So Shift A, mu ƙara cylinder. 5 vertices a cylinder yayi kaɗan, so mu ƙara shi zuwa 20, 22 yayi. To S to scale, S to scale. 7, mu koma a top orthographic view, GY, mu grabbing ɗin shi a Y axis, Alt H, mu da komai. Abin sa da komai shine ina so in kiyasta girman katangar a cikin gidan, saboda idan bana ganin gidan zan iya zuwa ne katangar ta zama babba sosai ko kuma ta zama ya ƙararrama sosai. So 1, mu koma a front orthographic view, SZ, ƙaramin fence SZ na cottage ba zai wuce daidai tsayin misali rabin ƙofa ba. GX, an gani na kashi kamar daidai tsayin shi zama daidai hannun ƙofar. So amma akan kaurin shi a yawa. So S again, SZ. Kar me naka yi da ƙasa, ba ruwanmu da ƙasa. Ƙasa baya daga cikin ya shige ƙarƙashin ƙasa, to ba mu da problem da nan. Kamar haka yayi. So mai clicking akan wannan cylinder, Control I mai invert select, sai H mai hiding ɗin komai. So yanzu sauran mu cylinder mu shi shi kadai. Za mu ba da wani sample ne a wannan abun. Mu koma object, snap, muna da cursor to selected. Mu da 3D cursor ɗin ya koma kan abin da na yi selecting, wato cylinder kenan. To Shift A, za mu ƙara sabon mesh mai suna torus. Torus wani shape ne mai kama da donut, wato kamar donut, kamar ribbon da ake sa a gashi mai round haka sai bule a tsakiyar shi. To shi ma torus haka yake. To mai clicking akan shi, gashi nan ya zo katoto, yana da segment 48 segment, yana da kuma minor segment ɗin shi 12. Wato ta haka muna da 48 a jejjere haka, haka kuma muna da 12 segment. So hakan yayi. Mu clicking mu rufe wannan property din. Mu koma front view, mu danna R, mu juya shi on x axis, RX 90 degree. Mun juya shi on x axis, sai S to scale, ta scale ɗin shi kamar haka, GZ ya sama da shi kamar nan daidai nan, GX mi gefe da shi.
Kamar ana so a yi welding wasu cycles a jikin wani pipe, to zai zama dole sai sun dan shiga jikin shi kaɗan. So kada ya zama na shigar ya yawa, Shift Z mu koma orthographic view, GX mu dan gefe da shi kaɗan kamar haka. To Shift Z kamar haka. Abin da ke so shine ina so ya zama da wannan torus ɗin da cylinder mu su zama object kwalli ɗaya. To mu danna torus, mai clicking akan cylinder, Control J to join kenan. Yanzu da torus da cylinder sun zama object kwalli ɗaya. So mu danna 1 into front view. Ina so ƙarshen fence nan ina so zan sa ya zama yana da tsini, kamar for security purpose kenan ko, ya zama a saman fence ɗin kowane stick ɗin ya zama kamar ƙarshen yana tsini sosai. So yacce za a yi nan shine mu koma mu clicking akan tab into edit mode, mu clicking akan face select, mu clicking akan wannan face ɗin, mu danna I. I kamar yana inserting ɗin sabon kamar extruding ne, amma zai extruding ɗin shi ne ta ciki ya ba mu wani shape ɗin daban, wanda ko da za mu yi amfani da ES a nan, mu danna extruding sannan mu danna scale ya ba mu nan. To amma hakan zai fi, sorry, professional editing ɗin yana nan abu ne, mu je mu kashe shi. S, to mu koma front view, mu danna GZ S0 GZ, wato na danna S scaling ɗin shi, na danna 0 sai zama ba komai kenan. To yanzu wannan tsinin shi sosai sosai bare misaltu ba. So mu koma mai clicking akan object mode. Ina son yin selecting ɗin wannan shape ɗin shi shi kadai. So idan ka danna L a kusa da mesh ɗin nan, kamar zai selecting ɗin duk wani vertex da yake da linking da wannan vertex ɗin. Link select ake kiran wannan option ɗin. So S, R scale ɗin shi kaɗan, A to select everything, S to scale kamar haka, dukan shi ya zama ƙarami. So mi koma mu ƙara na L, mi clicking akan wannan, Shift D to duplicate, mu danna Z ya tafi wani Z axis, mu samu ɗaya a nan, Shift D again mu samu ɗaya a nan, Z. Dan muka nan muna da cycles nan guda uku. So mu clicking akai, right click, shaded auto smooth. Shaded auto smooth yana da bambanci da shaded smooth. Shaded smooth zai smooth na abu naka ne a take, amma auto smooth shi kuma zai ƙoƙarin wajen lissafa misali vertex da suke cikin abin, sai zamana mai kwanya da su sun yi sumulmul gaba ki ɗaya. To tsakanin kowane face da kowane face zai dan ba da wani smooth tsakanin su ne kaɗan. So mai clicking akan shi. Misali bari mu danna guda biyun sai mu ga bambancin. Right click, shaded smooth, right click, shaded auto smooth. An gani? Wato shaded auto smooth bai smooth ne shi baki ɗaya ba. So amma tunda muna da vertex ma da yawa cikin wannan mesh namu, mu sa shi ya zama normal smooth, shaded smooth. So yayi. Alt H mai wani hiding ɗin komai, mai clicking ɗin a fence ɗin mu 1, mu koma front orthographic view. Still yana samu abuna fence ɗin ya kai kusan tsayin me ke da suna hannun ƙofa, amma kuma kwaltan nan ya yi kauri sosai still. Ok, no problem, yayi ya mai. So mu clicking akan shi, mu danna Control A, mu apply scale. Apply scale zai ba mu dama mu apply ɗin girman wannan tsarin surar shi, wannan shape ɗin. Yace misali ko da za mu ƙara masa wasu modifiers zai iya karɓar su cikin sauƙi ba tare da, misali farko cylinder ne ba shi da tsini a kan shi, mun zo mun sa mai tsini, mun ƙara masa torus a gefen sa, mun yi joining ɗin together. So idan muka yi apply scale ɗin nan, zai apply ɗin shi ne kamar wannan shi ma wani mesh ne mai zaman kanshi, girman shi, size, kamannin shi nake son ce, sorry, kamannin shi. So mu clicking akan shi, mu koma kan modifier properties. Muna da add modifier, akwai array modifier. Array modifier abin da yake shine yana duplicating ɗin object ne, amma in duplicating ɗin shi yakan sa wannan duka wayanda ya duplicating su zama suna da alaka da asalin na farkon su. Yace ko da misali kana so zaka editing ɗin wannan shapes ɗin, idan ka taɓa na farko kai editing ɗin shi, duk abin da ka sa masa duka ragowar yawan shi ma za su zama sun ɗauki wannan option abin da kamar. So array modifier ya ba mu Sanduna guda biyu. So za mu dawo wajen count, uku, huɗu, biyar, 13. An gani mun cire shape ɗin da muke so ko? So mu clicking akan wannan 7 koma top orthographic view. Ina so fence ɗin ya fara daga nan saboda mu gane zai kyau ko ba zai kyau. Mu danna 0 mu koma camera view, sai mu gani. Yes, idan mu koma camera view za mu ga abin mai haka. To mu clicking akan shi, mu ta ƙara count ɗin namu, yana gaba, yana gaba, har sai ya kai kamar ya wuce camera view, ya je kamar, bari sa shi a 100. An gani ya fita daga camera view, saboda ko da nake son motsa camera ta an jima kaɗan ba za a samu wani issue ba. To mu danna front view, shift D to duplicate, sai mu R Z mu juya shi on Z axis, mu sa 90 degree ya juya haka. To 7 mu koma top orthographic view, shift Z mu koma wireframe mode, GX mu kai shi ƙarshen nan, wato muna so da mu jona fence ɗin ne da wani. GX, mu ta zoom in, mu ta zoom in, GX, GY, mu jona shi kamar yadda muka jona wancan. Sorry, control Z. H da G a cikin keyboard suna kusa da juna, so na yi confusing ne wajen danna G to grab, sai danna H kawai sai ya ɓace, kamar na yi hiding ɗin shi ne. So haka yayi. Sai na haka danna shift Z, solid view, za mu ga abin da yake faruwa. An samu fence mai tsayi sosai. So abin da nan ƙara shi ne wannan ɗin namu 7, mu koma top orthographic view, shift D to duplicate, right click, mu aje shi inda yake, RZ, mu danna 90 degree ya juya haka. To GY mu grab ɗin shi Y axis, mai zoom in shi, mu tabbata mun saita shi kamar yadda muka saita wancan. G, an samu wani error, sai zan lura da shi. Idan muka kalli wannan fence ɗin na farko, bari kuma orthographic view mu gani. Ne zoom in, ta nan gurin ya ɗan shiga, amma ta nan gurin ya mannu. Abin da ya sa mannu ta nan gurin shine idan muka koma modifier properties ɗin mu, za mu ga muna da factor, muna da relative offset. Relative offset ɗin mu mun yi turn ɗin shi on. Akwai x axis, akwai y, akwai z. Wannan abu namu sun tafi ne ta x axis. So ramiya muna da damar mu ja wannan ya ƙara gaba ko ya ƙara baya. To mu danna shift mu je kan nan, mu dan motsa kaɗan ya zama 0.970. So yanzu ya bamu kamar abin da ke nan, ya bamu ana zai fi kama da a ce walda shi muka ko. So shi ma wannan clicking akan shi, za mu iya danna masa 0.970. What? Control Z. Abin da yasa haka shine mun canja masa location, mun canja masa rotation. So a halin yanzu wannan object din Blender ba iya bambance a wani ɓangare yake, sannan ina ke kalla. Za mu iya ba shi dama ya fahimci haka idan muka yi apply rotation ko scale din shi. So amma ba sai mun yi haka, mu danna 3 mu koma right orthographic view, mai zoom in, mu masa manual. Sai mu zo kan x axis mu danne shift. Amfanin danne shift shine dan matsa kaɗan, kada ya dinga yin sauri. G X mu saita wannan da wannan. Yanzu ne haka ya yi gefe. To mu koma one front orthographic view, GX, mu da shi kamar haka. Shi ma wannan the same, GX kamar haka. 7 mu koma top orthographic view, GY, mu jawo shi kamar haka. Za mu iya zoom sosai mu tabbata ya zauna ya ce muke so kamar haka. Yes, shaded smooth. Ok, yayi. So yanzu amma wannan ɓangaren muna so ya fi wancan ɓangaren tsayi. Mu koma camera view mu ga me zai faru. Ba na so a nan, amma nan sai ya shiga cikin camera, ya tsaya kamar daga nan. So mu ƙara shi from 100 to 150 mu ga.
Yawwa, haka yayi. So mu clicking akan wannan na ɓangaren nan. Sabon mu koma top orthographic view, Shift D to duplicate, mu dawo mu kawo shi X axis, sai mu zoom in wajen mu ga mun saita wannan shi ma din da wannan kamar haka. Amma me kwan a samu stick a tsakiyar nan gurin, sai ga me suna abin, sai ga a torus ya zo gurin. So mai hiding ɗin wannan edge. Zan ƙara wani sabon from 150 to 151 sabo. So na apply ɗin wannan modifier, mu je mai apply ɗin ta ta zama wani ɗaya. To mi tab to edit mode. Yanzu za mu ga wannan dukan sun zama mesh, kowanne ya zama mesh mai zaman kanshi. So wanda nake so shine mu danna L mai select ɗin wannan, link select kenan ko na wannan L L L, sai X to delete vertex. To kun ga yanzu a wannan mun samu ƙarshen shi ya ba mu stick again. Alt H mai on hiding ɗin abin da muka yi hiding. So yanzu 7 mu koma top orthographic view, GX kamar haka, GY kamar haka. Wannan mun ga bai haɗe sosai ba. Tab, bari na L G X idan shiga. So wannan ma G X kamar haka. So mai saving aikin mu saboda kar wani problem ya faru, saboda a daidai yanzu vertex ɗin sun fara yawa sosai. Control S. Kowane vertex kwalliya da ke cikin wannan abin, Blender yana sanar da guda nawa ne. Bari mu ga ta inda za mu gane. Kuma mai clicking akan nan za mu ga a statistic. Da mun clicking akan statistic, gashi yana ga mana cewa muna da 31 object a cikin wannan aikin. Muna da 814,000 vertices. Muna da vertex guda 800. Muna da 1 million edge, 1.6 million edge. Muna da 800,000 faces, sannan kuma muna da 1 million 1.6 triangle. So gwargwadon yawan wannan abubuwan da muka yi su gwargwadon yadda faɗi namu da ta ƙara yin nauyi. So mu kula wajen tabbata cewa ba ma sa vertices masu yawa a cikin aiki, saboda idan kwamfuta kamar ba shi da specification mai yawa, iya wannan aikin da muka yi yanzu ko za ga fita ma yake complete ya fita waje, ko kuma ga yana ta slow, yana ta not responding, not responding. So yanzu za ka yi aiki a zamana kana ƙoƙarin, tunda muna da modifier da suke sa abu ya smooth, idan smooth kake so akwai soft soft. To ita ma an ka sa soft soft, kar kai applying ɗinta, saboda in kai applying ɗinta za ta ba wannan mesh ɗin completely wannan vertex ɗin su zama already sun shiga jikin shi. To sai zamana ko da kaje kana da vertex sun kai miliyan 5, so ya yawa sosai. A kula da wannan. So mai clicking akan wannan, mu koma kan camera view 0. Abin da ya kamata mai a nan kawai shine mu ƙara wani fence ɗin a nan gurin. Idan ƙofar fence ɗin ta tsaya inda take a nan gurin, mu ƙara wani fence ɗin a nan. So mai clicking akan wannan. Wannan ba zai mai amfani da shi saboda mun riga mun applying modifier wannan. So mai clicking akan wannan. Sabon mu koma top orthographic view, Shift D, mu mai da shi on x axis, mai zoom in. A nan kuma ga muna da sticks guda biyu. So nan ma akwai aiki. Sai mun koma mun clicking akan wannan, shi ma da mun yi applying din shi. Control, sorry, apply, tab into edit mode, sai mu danna L mai select, link select na wannan stick din, X to delete vertex, tab into object mode. Sai mu clicking akan wannan. 7 mu koma top orthographic view, GX, mu dan yi baya kaɗan kamar haka, sai kuma GY mai bayar da shi, mai grabbing din shi on Y axis. So yanzu haka fence ya shige jikin fence. To tunda already wannan yana da modifier, ko rage ta za mu yi. Bari mu gwada 30. Kamar daidai space da na bari mota zai iya shiga. To mu bar shi a 20, 29, 29 yayi. So mai apply wannan modifier shi ma saboda mu samu mu cire wannan torus din da suke nan. Apply, tab into edit mode, L, link select, Sai mu danna X, vertex, tab into object mode. So zai maka nan gurin mun gama da fence ɗin mu complete. Abin da ya rage shine za mu fara creating ɗin flag, tuta da kuma bari mu ga, yes, tuta. Tuta ma kaɗai ya isa. Za mu yi tuta a nan gefen saboda muna so za mu yi cloth simulation a wannan aikin namu. So a ƙara Control S to save saboda kada samu wani problem. Mu danna Shift A mu ƙara cylinder. Duk sanda za ka yi wani aiki kake so aka create na wani model, ka yi ƙoƙari ka gano wani mesh ne yake kusa da wani abu da kake so da ka haɗa. Misali, kana so da ka haɗa pencil, wani shape ne zai fi kusa da yin pencil? Shine cylinder. Kana so da ka haɗa ball, wanda kake buƙata? Kana buƙatar UV sphere. Kana so da ka haɗa akwati ko makamantan haka, za ka ɗauki box. Kana so da ka haɗa kamar table ko wani abu, ga plane. To duk sanda za ka haɗa wani abu, kai ƙoƙarin kai tunani wani mesh ne ya fi kusa da wannan abin da kake so ka yi amfani da shi, so sai ka yi amfani da wannan mesh ɗin. So mu danna S, mu da shi ƙarami sosai sosai sosai, ya zama na bai ɗan fi kaurin fence ɗin mu ba kaɗan. S kamar haka, SZ, mu ƙara mai girma ya tsayi sosai kamar haka. Mu danna 1, mu koma front orthographic view again, SZ, GZ, tsayin kamar haka yayi, ya ɗan fi tsayin ƙofa kaɗan haka. Tutan ana so ya zama mai tsayi sosai. To GX, mu dawo shi nan gefen 7, mu koma top orthographic view, GY, tutan a nan kamar yayi. Yes. So bari mu danna kyamara ɗin mu ga kyamarar mu tana ganin tutar da kyau. 0. Tutar a nan bai yi ba, mu mai da shi ɗaya ɓangaren. To mu danna 7, GX, mu koma nan. To mu danna 0 mu ga, again GX kamar nan, GY, mu koma 7. Ka kenan kamar daidai nan cikin filin namu tutar yayi a nan gurin haka. So mu dawo da 3D cursor ɗin ya zama jikin wannan abin. Mu je kan object, snap cursor to selected, sai mu danna Shift A, mu da click akan plane. Zan haɗa yadin tutar. Yanzu wannan sandar tutar ne, saura yadin tutar. So mu click akan sandar tutar, mu right click, mu sa shaded smooth, ya zama yana da yayi sumulmul kamar ƙarfe kenan ko. To RX 90 degree. Mu danna 1, mu koma front orthographic view, S to scale kamar 0.5, sorry, GZ, S again, GZ kamar haka. Tutar kai ya can sama yadin kuma kare ƙasa kamar haka. To GX a da shi nan. So mu danna tab, mu koma edit mode, mu koma kan vertex select, mu select wannan vertex ɗin guda biyu, sai EX kamar haka. So haka yadin ya. Abin da yasa na haka shine ina so zan yi subdivision ɗin wannan plane ɗin. Idan na ce misali dole sai na ƙara loop cut a tsakiyar nan. So tunda already shape ɗina box ne, misali square ne, dukkan su equal size ne. So sai sa na yi amfani da vertex, sai na extruding ɗin wannan vertex ɗin guda biyu, shine sai na samu kamar square guda biyu. So sai na ce A, subdivision surface, sub sub subdivision, subdivide. Abin da sa na haka shine ina so na create ɗin yadi ne, yadin jikin tutar. So kamar yacce yake a normal yadi na jikin mutane, gwargwadon yacce saƙa take ƙanana ƙanana sosai, gwargwadon yacce yadin zaka same shi yana da laushi. Idan ka ɗauko misali pieces na wani yadi wanda yake da kauri ka jajjona shi, za ka samu kamar ka ɗauko pieces na buhu ka ta jajjona, za ga ya baka wani yadi ne haka dai kara kara kara. Amma ka ɗauko yadi kamar satin, kaga yana da saƙa ne ƙanana, sai sa yake da wani laushin kamar silk shi ma haka. So gwargwadon yawan wannan vertex ɗin namu, gwargwadon yacce yadin namu zai zama yana da laushi, gwargwadon kuma yacce zai zama yana da nauyi, gwargwadon aikin da zai ba mu kenan. To.
Saboda kan mu sa shi ya nauyi, right click again, subdivide kamar haka yi. So mu koma camera view mu ga aikin mu yayi. Yes, yayi. So Control S mu save it.